Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa cikin wannan labari namu mai suna Ƙuruciyar Minal kashi na 30, wanda marubuciya mai Sonti Klobanti ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. A hankali ta shiga ɗakin ta hango shi ya rufe harka. Zuwa ta yi ta ja bargon a hankali ta buɗe fuskar shi ta ga yana bacci. Ya haɗe rai da cuno baki, dariya ta fara yi ƙasa-ƙasa. Kamin ta dangwala hancinsa a hankali ta ce, "Mutum sai shegen kafiya." Tashi ya shiga ban ɗaki abinsa domin tashi ta yi ta shiga ban ɗaki abinta domin ta yi wanka. Yazid kuwa tun sanda ta buɗe masa fuska ya tashi, amma sai ya share ta, duk da kuwa ya huce amma ba zai nuna mata ba. Yana cikin 'yan nazarce-nazarcensa wayarsa ta fara ringing, kamar ba zai ɗauka ba amma ya daure ya ɗauko. Dubawa ya ga Mom ce ya ɗauka take cikin muryar bacci ƙasa-ƙasa ya yi sallama. Gyara murya Mom ta yi ta amsa mai sallama ta ce, "An tashi lafiya?" Ya ce ta ce, "Alhamdulillah. Ya na ji muryar ka haka?" Ya ce, "Bacci nake yi ne." Jinjina kai ta yi ta ce, "Da alamu ka manta cewa yau zan dawo ko?" Ɗan zaro ido ya domin ya manta, duk da kuwa Minal ta tuna masa yau da safe. Ya ce, "Haka ne fa, na shafa ne, yanzu za mu taso ne?" Dariyar manya Mom ta ce, "Ai mun iso ma." Ya ce, "Subhanallah. Sweetheart, na so a ce da ni za a ɗauko ki. But kamun na shirya zai ɗau lokaci. Zan turo a ɗauko min ke." Ta ce, "Ba damuwa, sai mun shigo." Ya ce, "Ok, sai kun shigo ɗin." Muryar Jamal ya jiyo daga ɗaya ɓangaren yana cewa, "Guy, wallahi ka tanadi labari. Abin da ya faru don ina zuwa za ka sanar da ni." Harara Yazid ya yi kamin ya ce, "Mom, wayan a handsfree yake ne?" Ta ce, "Eh, kana ji na ko? Dan wani fargaba ne kawai, kunnensa ne irin na munafukai kamar antenna, shi yasa ba wani handsfree, shi yasa yake jiyo ka." Dariya suka fashe da shi kafin suka yi sallama. Waya Yazid ya rambaɗa wa Lukman ya ce ya aika a je a ɗauko Mom tare da security. Lukman ya ce, "Ok, amma fa ka san amaryata za ta zo, ba za ka na idan amaryata ta zo ba za ka na min irin wannan kiran ba ko kira da sanyin safiya?" Yazid ya ce, "Wannan kuma kai ka jiyo." Sannan ya kashe wayarsa. Tashi ya je bakin ƙofar toilet, daidai zai knocking Minal ta buɗe. Ɗaure fuska ya yi ya banka mata harara, ita ma haɗe ta yi ta harare shi. Ratsawa ta za ta wuce ta gefen shi ya dungure mata kai. Dungure masa ta ita ma, suka harari juna a tare suka wuce. Masifa ina take ta surfawa, wai dole Zaliha ta sa ta tafiya ba tare da ta shirya ba. Ita dai Zaliha ba inna bace a gabanta. Nazarin yadda za ta yi ta ga ta zauna lafiya da mijinta take. Duk da ko babu haɗa makwanci da shi a cikin tsarinta. Tunan yadda suka dinga yin ɗauken aurensu ita da Suleiman ta yi. Kawai sai ta fashi da kuka, inna kwa salati ta rabka tare da faɗin, "Lallai 'yar nan yanzu daga miki faɗa shine zaki fashe min da kuka, sannu langai 'yar Safara'u. In baki mun shiru ba sai kin raina kanki a motar nan." 'Yan motar ne suka tsaya kallon inna da Zaliha, ganin kallon yayi yawa ya sa inna cewa, "Ina ruwanku ne? Ba fa kaza muke ci ba. Don haka kowa ya kama abin da yake." Inna da jawo musu hadisi. Tunda dai ba dokar Allah nake raba ba dokar Allah nake karyawa ba, balle ku ce ya shafe ku. Ai sai ku yi abin da ke gaban ku ko? Kin Hausan su ta Kanurai suka ce, "Allah ya baki haƙuri, ‘yar uwa." Minal kuwa shiryawa ta abinta cikin lace mai kyau, ta shafa powder da lip gloss. Ta fesa turare ta fice. Tana cikin sakowa daga stairs ta ji ƙaran mota, amma bata wani ba da hankalinta ba. Ta nufi kicin ta fara ɗibo abubuwan da ta dafa. Tana jerawa a kan dining table. Bayan ta gama ta sake hawa staircase za ta koma faɗin Yazid, ta ji an narko wani ashar wanda tun da aka haife ta ba ta taɓa jin irin shi ba.
Kamun ta juyo ta ji an finciko ta, ihu ta ƙwalla. Allah ya taimaka step uku ta taka, hakan ya sa ta faɗuwar was a ƙasa tare da yin targaɗe a ƙafa, kuma dai lokacin ta ji wani ya ɗauke ta da mari. Daga nan komai ya yi mata duhu. Wani wawan mari Yazid ya sake falla wa Zakiya wacce ke dafa da kumatu cike da mamaki. Zuciyarsa wani harbawa take domin kamar ji yake shi aka yi wa haka. Duk da kuwa Zakiya matarsa ce, ba zai yadda da zalunci ba, duk da ba a so, duk da haka musulunci ma kuma bai yadda da haka ba. Idan ta kashe ta fa? Masifa ya fara surfowa kamar maƙogwaronsa zai fita, ya ce, "Haba Zakiya, me haka? Kamar ba babba ba, ko an ce miki kishi hauka ne? Yanzu idan kin kashe 'yar mutane fa?" Idan ta yayi jajir ta ce, "Lallai ban ga laifinka ba, ka sami yarinya ɗanya yadda kake so, dole ka mare ni. Tukunna ma uban waye ba ta izinin shiga ɓangaren ka a halin ban?" Yazid ne ya datse ta ta hanyar cewa, "Ka ji matsalar kenan ko, daga an muku kishiya sai ku ce ai dan ba a san ku ne, dan ba a son ku ne da ko dan kun tsufa ko dan an sami yarinya, waye mutuwa ya tashi. Ko ba kwa yin la'akari da cewa kuma canja wa mai gida kuke? Kuma ai dama in kiɗa ya canja dole rawa ma ya sauya. Ki sani tunda ina son ki kuma dan na sake auren nan ba fasa son ki ne ba. Da kike zancen waye ba ta izinin shiga site ɗina, ni ba mijinta ba ne? Kin ga kuwa tana da ƙwarin gwiwar 100% da za ta shiga ɓangare na." Zakiya ce ta ce, "Namiji fitulo, namiji ba ɗan goyo ba ne, amma ba komai, ba laifinka ba ne." Ayush kan baki ta saka tana kallon ikon Allah. In ta kalli Yazid da ke wuci kamar zaki daga shi sai towel, sai ta kalli Zakiya da ke ƙwalla, sai kuma ta kalli Minal da ke kwance a ƙasa. Juyawa Zakiya ma ta bar wajen ta nufi ɗakinta. Wani kallon tsana ne Sahir ya watsa wa Yazid da Minal, sannan ya ce, "Gaba ɗayan ku na tsane ku. Ka sa momi na kuka." Sannan ya janyo hannun Safwan domin su bi bayan Zakiya. Wafshe hannun shi Safwan ya yi ya ruga da gudu ya rungume Yazid. Ya ce, "No, ni dai ina son daddy na kuma zan zauna da shi." Hararar Safwan ɗin Sahir ya yi kamin ya ce ya zage shi da Turanci. Haɗe rai ya yi shi ma ya mayan mai da zagin. Ya kama hannu ya ce, "Ban damu ba." Ɗakin Zakiya Ayush ta wuce kamar ta kasa magana. Illa yaushe Yazid da ta illa barin Yazid da ya yi da ya wuce fat ɗin shi. Kayanta ta ajiye ta sauke ajiyar zuciya kamin ta shiga wanka. Bayan ta fito ta shirya. Ta ɗauko wayanta ta fara kiran Lukman amma bai ɗauka ba saboda yana hanyar airport. Cilli ta da wayar kamun ta da ciki ta fashe da kuka. Yanzu Zakiya da ke ba ta hope ita ma abubuwa sun caɓe mata. Kai maza ba tabbas. Ka ji irin ta, ai wannan babban matsalar mata ne, ba su san me ake kira da uzuri ba ko ɗaga ƙafa. Allah ya sa mu dace, amin. A ɓangaren Minal kuwa ɗaukan ta Yazid ya yi ya kai ta ɗakin ta bayan ya shafa kan Safwan tare da fekin ɗin shi ya ce ya je wurin momin su. Shi kuma ya kira Dr. Muhammad ya sanar da shi abin da ya faru. Bayan wasu mintuna sai gashi ya zo. Gyara aka yi wa Minal sannan aka bata magunguna. Dr. Muhammad ya ce, "To yanzu zan bar ku da nurse, za ta yi mata allura." Kalmar allura ce ta faɗa a kunnenta carab, hakan ya sa ta buɗe idonta. Ba tare da ta shirya ba hawaye ne ya fara sako mata kawai, don zafin ciwon ma ba sai an ba da zafin ciwon ma za ta iya gudu. Yazid ya zauna a gefenta ya ce, "Ya ba 'yar Minal ɗina, so zo ki ji." Rungumo ta yi cikin muryar kuka ta ce, "Wayo za ka min ko?" Girgiza kai ya ce, "Ni na isa? Ai sai dai ki yi min wayo, amma ai babu wanda ya isa ya kai ki hankali da natsuwa. Ga tarbiyya, ga kyau, ga sanin abin da ya kamata ko 'yar inna?" Ta ce, "Eh, amma ni 'yar inna da baba ce." Ya ce, "To 'yar inna da baba."
Za ki iya sake ni an gama? Ta ce me? Ya ce allurar mana. Zaro ido ta yi aiko nurse ta gani tana ƙoƙarin yarda sirinjin da ta mata allura. Ta ce har an yi wai? Ya ce eh, an gama. Shirin kuka ta yi ta ce dama na san waye za ka mun. Ya ce to ai gashi an wuce wajen ko? Ta ce eh. Yazid ya ce ya dai na je kin saki jikinki. Nurse ta ce allurar da na yi mata za ta iya sa ta bacci. Ai kuwa ko da ya kalli fuskar Minal har ta yi bacci, gyara mata kwanciya ya yi sannan ya fito domin ya raka Muhammad. Daɗi lokacin su mom suka shigo kuwa. Gaisawa suka yi da Dr. Muhammad. Mom tana Muhammad ɗan albarka, za ka wuce kenan? Ya ce insha Allah. Ta ce to ba damuwa, Allah ya taimaka. Yazid ne ya janyo mom tare da rungume ta sosai ta ce kai ɗan sakanni kada ka tatse min hanji. Dariya suka fashe da shi nan suka gaggaisa. Mom ta ce ina matan naka? Ya ce suna ɗaki. Yanzu ma ƙaramar ta ɗan faɗi ne ta ji ciwo a ƙafa. Shi ya sa ma kika ga dakta ya zo. Mom ta ce subhanallah, mu je in ganta. Yazid ya ce ai bacci take. Jamal ya ce my guy, ka faɗi gaskiya. Kawai dai ba ka raka 'yar mace ko? Sauri mom ta yi ta ɗale sama tana sauri ta ce ni kun ga tafiya ta. Yayin da Yazid ya harari Jamal ya ce matsala ta da kai baka san lokacin wasa ba. Jamal ya ce sorry abokina. Bayan minti 10 mom ta sauko ta sami Yazid da Jamal suna kallo a falo ta ce kai Jamal, tashi mu je mu karya kumallo. Juyawa kanta ya yi wajen da Yazid yake zaune ta ga wayan ta ce a'a, ina kuma yi. Jamal yana kallon wajen da ya yi abin kamar tsafi, ba su ga sanda ya tashi ba balle ya hau sama. Sakin baki Jamal ya ce kika bibiya ya je ya dami 'yar mutane ne, amma mu duba jikinta zami an ce ba ta da lafiya. Mom ta ce kai dai ka shiga uku, ni babu ruwana. Abin nasu ba sani kuwa mom tana fara magana abinci Yazid ya miƙe da sauri kamar zai tashi sama ya nufi dining ya ɗau plate ya ajiye a gaban shi tare da riƙe fork da cokali duka a hannu, kawai ya nuna alamar su yake jira. Mom suna shigowa ya sauke ajiyar zuciya. Mom ta ce Yazid, maza mana. Me nake gani a nan? Yunwa ce haka? Daga yadda take magana za ka ji tsoron mamaki da yake cikin muryarta. Baki Yazid ya yi ba tare da ya yi magana ba. Yazid ya ce bari in kira su Tala su yi serving. Mom ta ce bari kawai zan yi. Ka san a can bana motsa jiki kwata-kwata. Bude flask ɗin ta yi ta ga alala ta ce yanzu ne gida ya zama gida. Sawat Jamal ta yi sannan ta saka masa miya yayin da Jamal gaskiya amarya ta iya reno. Mom, kin lura da yadda wannan abin yayi kuwa? Yazid ya ce ni ne abu. Mom ta ce za ku fara kenan ko? Suka ce sorry a tare. Kwalli biyu ta sa a plate ɗinta. Sannan ta buɗe flask ɗin miya. Yazid ya yi riƙo hannunta ya ce mom ban gane ba. Ta ce kamar ya? Ya ce ni fa. Ta ce kai me kake ci ne, ina abincin naka? Jamal wanda ya kurɓi kunu sai da ya tare da faɗin me abincin nan zaka ci alala ne fa? Ya ce babu ruwanka. Mom kamar an zuba mata ruwa a jiki ta buɗe ta yanko rabi ta saka mishi. Murmushi ya karɓi sabin spoon ɗin ya zaunar da ita guda huɗu ya zuba. Tunda na gwangwani ne mom bata san sanda cokalinta ya faɗi ba. A ɗan tsorace ta taɓa goshinsa amma lafiya lau yake. Shi kam Jamal dama ya bar komai ya ninke hannunsa biyu yana bin su da idanu. Murmushi Yazid ya ce sweetheart, zauna lafiya na ƙalau. Zama ta ta fara cin abincin a ɗan tsorace. Yazid ya cika mug ɗinsa da kunu sannan ya fara harba loma. Kankace me ya tada alala guda biyu. Sai da ya cinye tas ya shanye kununsa ya kalli su mom ya ga Jamal ko canja position ɗin shi bai ba. Balle ya fara cin abincin ya yi tagumi ya saki baki.
Knocking table ɗin ya yi mom, sai a lokacin ta lura da tagumin da ta yi, gira ya ɗaga musu alamar yade. Mom ta girgiza kai yayin da Jamal ya ci gaba da cin abincinsa. Shi kam Yazid alalabi ya ɗauka ya nufi ɗakin Minal domin ya tashe ta ta ci abinci. Duk da allurar da aka yi mata, ba a buƙatar ta ci abinci. Zakiya kuwa kuka take ta rusgawa sosai. Sahir ya ce, "Ki rabu da su momi, daga yau ba zan ƙara kula Safwan ba." Girgiza kai Zakiya ta ce, "Karka ce haka kaji, ɗan uwanka ne, zan yi magana da shi." Ya ce, "Okay." Ya ce amma sai ta mai alama da ta yi shiru. Zaune take a kan kujera ta mimmiƙe ƙafafu, wayanta a kan hannunta, tana cewa, "Ai in kun san wata ba ku san wata ba, bari ku ga wannan filan ɗin da zan shirya muku, dukanku ba za ku tsallake a raye ba." To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.